Samun buɗi da shi, ma'ana idan za a karanta shi da adadinsa babba kenan, 88,000, 88,000, 88,000, za ka sami buɗi, za ka samu taisiri, za ka samu jalabi da haske a cikin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Kamar kullum, yau ma ga shi muna tafe da bayani akan sallar da za a yi a wannan dare, wato yau 10 ga watan Ramadan, hijira 1447. Sallar dai ga ta kamar haka: sallah raka'a 10 ce. Yau sallar raka'a 10 ce, sallama biyar kenan. Sallah raka'a 10, sallama biyar. Bayan Fatiha a kowace raka'a yau sura ɗaya ce za a karanta, wato Suratul Ikhlas, Qul huwallahu ahad, ita ce za a karanta ƙafa bakwai. Kowace raka'a za a karanta Qul huwallahu ƙafa bakwai. Qul huwallahu ƙafa bakwai. Bayan an idar, sai a karanta wannan suna na Allah, Ya Halimu, Ya Halimu ƙafa 100. Wannan sunan bani jin mun taɓa ba da sirrinsa, amma wannan sunan na jamala ne, sunan jamala ne. Na farko dai adadinsa a hisabi: ha'i 8, sai lami 30, sai ya 10, sai mimi 40. Adadinsa 88, wato 88 ne. 88 shine adadin Halimu. To shi wannan suna, kamar yadda na faɗa, sunan jamala ne, sunan jamala. Sunan jamala, wato sunan da ake neman luɗufi da shi da sauƙi da shi. Wato idan kana da irin fushin nan, kana da zafi, to in kana karanta wannan adadin Halimu, ka san akwai wanda yana da zafin zuciya, shi ma yana neman addu'ar da za ta sa, saboda wannan zafin da fushin yana jawo masa matsaloli. To in kana karanta wannan sunan 88, za ka zama ka sami san hali da haƙuri da juriya. Haka ke ma mace, in kina da fushi, kina da zafi, idan kina karantawa za ki sami sassauci. Har ila yau dai, idan mai gidanki ne yake da wannan fushin, yake da wannan zafin, abu kaɗan faɗa, abu kaɗan faɗa, to idan kina karanta shi Ya Halimu 88, kina tawassuli da wannan suna kan Allah ya saukarwa da mai gidanki haƙuri da kashe masa zafin zuciyar nan, to shi ma in Allah ya yarda za a sami dace. Sannan kuma ana samun buɗi da shi. Ana samun buɗi da shi, ma'ana idan za a karanta shi da adadinsa babba kenan, 88,000, 88,000, 88,000, za ka sami buɗi, za ka samu taisiri, za ka samu jalabi da haske a cikin harkoki insha Allah. Allah ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.